Wani son girma da sauransu, Brother Ibrahim, mutum kaga ya masa yana son girma kanan, hakan bai deserve ba, ko ba haka ba ne? Eh, mai shin bai Salamu alaikum, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar.
Eh, haka ne.
Brother Ibrahim shi kuma yana nan tare da mu. Za mu have wani quick discussion, open discussion ne a wannan lokacin. Ga gabani mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Sheikh Muhammad Harun Kabiru Gombe, a wannan bawan Allah, Malam wato Ibrahim, karka ce mini baka san sunan ba, ka san shi sarai, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, Brother Fuad, na san Malam Kabiru Haruna Gombe, wato babban malami ne a ɓangaren Izala.
Bangare ta. A sunan shi nan na san Gombe da ke cikin nan dai a kamar sunan wani jihar ne cikin Najeriya, na fahimci.
Na'am, Malam, haka ne, wato Malam Haruna Gombe yana inkiya ne da ainihin sunan garinsa na haihuwa, wato jihar Gombe, wani jiha ne daga arewacin Najeriya.
Ok, shi yasa na lura kamar mutane arewa da dama in suka rubuta sunansu shi su kara inda suka fito. A wannan na kamar yana da very common daga arewa kenan.
Yes, gaskiya majority akwai wayanda suke amfani da irin wayannan, zaka ga mutum ya ƙara sunan garinsa ko kuma ainihin ƙauyensu inda aka haife shi. To is common gaskiya a Nigeria, kuma especially arewa ma.
Gaskiya ne, kamar kagan Sheikh Abdullah Gadon Kaya. Gadon Kaya na wani unguwa ne cikin Kano, ba sunan shi ba ne.
Yes.
Eh, kuma ga Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemo.
Rijiyar Lemo, yes.
To amma
Yes, shi ma anguwa ne daga cikin Kano. Ga kuma Sheikh Marigayi Albani Zaria, shi ma kaga daga Zaria yake.
Amma
Ga kuma malamin shi'a nan Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, shi ma kaga daga Zaria ne wannan aka ya cire suna ɗin. To duk dai suna nan kala-kala.
Na mama Rijiyar Lemu da na ji sunan farko na mai kaman wato akwai wani gonan lemu wuri da sauransu, amma ban sani ba, ina da imani dai akwai wani tarihi bayan sunan nan. Akwai wani tarihi domin kasan Kano ya jima, ya jima ƙwarai. Brother Ibrahim, bari mu have wani discussion. Abin da ya kawo mu, a Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe ya yi wasu maganganu game da Shiyawa, kuma ba sabon abu ba ne. Kasan shi ya zo wurin Shiya bai musa ragowa, yana jejefawa sosai, yana jejefawa. To wani lokacin kuma wasu yana zafi ƙwarai, amma shi kuma ya ce wai Shi'a abin da ke sa shi zafi game da sha'aninsu, wai sun ki bari aminan manzan Allah, sahabban shi da matayen shi su zaman lafiya, kullum suna musu bakar magana, ka gane, musamman kuma Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Osman da wato matayen manzan Allah, wace musu mutunci suke yi. Ya ce wai ba addinin Siratul Mustaqim ba ne Shiyanci, wai ba addinin Siratul Mustaqim ba ne. To bari mu ji dai kaɗan cikin magana, ya je jefa maganganu masu zafi, amma bari mu ji kaɗan ciki ya so kaɗan. Kasan shi Sheikh a Gombe in ya yi magana, ko da kalma ɗaya ne, gaskiya sai ka aiki sosai za ka faffasa maganan nan, suna da zafi. Ko ba ka lura da wannan abin da game da shi ba?
Haka ne sosai ma, haka ne, Brother Fuad, haka ne.
Eh, shi ka gan kama abin na da zafi. Roll it, mu ji wani guntun clip yanzu nan, sannan mu ci gaba. Ba su kai idina siratul mustaqim na kuma wayin ba ka kan wannan anyan nan za ka agwagu ke nawo jahannam, ko ba kyau, ka gani?
Gaskiya.
Da na ji
Idina siratal mustaqim. Wato ba hanya madaidaiciya ba kenan, wanda ba sa kan hanya madaidaiciya, hanyar shari'a kenan.
Bi ma'ana yan agu agu kenan ko?
Yes, yan hagu hagu, yes, exactly, yan hagu kenan.
Ai shi sa in aka ji lahira, in ka gan an ɗaga ka, shi ka ga anya guda biyu, in kana na agun nan ka san da za ka ke nawo jahannam, wuta. Ka gani?
Ko ka ga wani alaman flowers flowers wurin za ka wuta ne, domin aljanna yana nan on the right, ta dama ne aljanna yake. Yanzu sauran wasu su ce a kawo aya ko hadisi inda ya ce aljanna ta dama yake. In sun faɗi na kawo bayani. Ka san muna bincike these days for Brother Ibrahim, muna bincike, ka gane?
Gaskiya.
Eh, muna bincike. Shi ta wani na nan kaga yana gan kamar oh, bai da wani hujja. Shi yasa in ya zo haka shi ka gan kamar na kamin shi abin shi rikice. Dai wa haka suke yin nan. Suna zuwa Cable FM su samanin sun zo su yi magana ba mu ba su amsa, ko ba haka ba ne?
Exactly, haka ne, brother.
So shi kamar an wanga, roll it right now.
Duk wanda yake addinin Shi'a ba kan siraɗin mustaqim yake ba, domin addini ne na zagin Sayyidina Abubakar, addini ne na zagin Sayyidina Umar, addini ne na zagin Sayyidina Usman, addini ne na cin mutuncin hashi karan kansa Sayyidina Aliyu. Ba addinin siraɗin mustaqim ba ne. Yan Shi'a babu irin zagin da ba su yi wa Sayyidina Abubakar ba. Hasali sai da ta kai matsayin da
Nan nake son saya, domin wuri nan gaskiya abin da zai faɗi nan, Brother Ibrahim, kai kaji ka san abin da zai faɗi, ni kuma na ji na san abin da zai faɗi. Gaskiya maganganu suna da nauyi ta wannan ɓangaren nan, amma mu saya nan. Kaga in ka ji ta ƙarshen maganar shi nan, wai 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 ya sake abin ya firgita da ni. Kaga kai abin da ya faɗi na ni ban yan repeat abin, suna da hasadi, suna da nauyi sosai. Brother Ibrahim, wai Shiyawa zagin sabon manzan Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab da Osman da sauran aminan manzala da iyalin manzala, mataye shi, wai ya nuna karara suna kan anyan bata, ba su kan siratul mustaqim. Wannan maganan ga da Sheikh Haruna Gombe ya faɗi, wasu sun ce yana nan kan anya 100%. Amma wasu suka ji irin wannan magana, she su ce kaman abin da malam yake faɗi wanga, wai ya hada siyasa da addini. Bi ma'ana sai su ce in kai bakar magana game da Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umar ko Sayyidina Osman ko matayen manzala, sai su ce bai gano shanin addini ba, a ce maka kaman kana anyan bata, za ka wuta ko kata, wai ba shi ciki. To in ka fahimce maganan Sheikh Haruna Kabiru Gombe, ya nuna kamar ya hada addini ne, kuma in ka shiga wannan gonan kana kan anyan agu, ba ka kan idina siratul mustaqim. Kana ga ya kamata a separate wannan abin nan ko dai a'a? Sannan wannan maganan da ya jefa wa mutanen Shiya, kana gan kamar adalci ne, gaskiya aikin Shiyawa ne ko ba aikin su ba ne? Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, na gode da wannan dama da ka bani na game da wannan maudu'i da shi wannan babban malami Sheikh Haruna Gombe ya faɗa, wanda yake nuna cewa wato Shi'a ba sa kan siraɗal mustaƙima. To na farko, Brother Fuad, idan ka ɗauki maganganun da ya yi, duk da dai ba mu a sa duka ba, ma mun ji akwai munanan maganganu wanda ya faɗa cewa su Shi'awan sun faɗa kan wa'annan mutane ɗin. To Brother Fuad, akwai abun dubawa a ciki. Kaga Shi'a nan dai a duniya suna da yawa, kuma akwai firƙoƙi, akwai wato kalolinsu. To na farko, a cikin maganganunsa ya kamata da ya ware Shi'a wasu iri ne, daga cikin wani ɓangare ne suke faɗan irin waɗannan munanan maganganu a cikin wato karatuttukansu ko kuma suke zage-zage. To kaga bai faɗi ko ɗaya ba. To kaga yanzu direct wasu za su iya fitowa su ƙaryata shi ma direct, su ce to wannan magana ya faɗe shi ne kawai da baki, bai faɗi cewa a Shi'a type A ko Shi'a type D ko Shi'a type Z ne suke irin wa'annan zagi ga sahabban da ya lissafo su ba. To koma dai mu ɗauka wa'anne ne daga ciki, shi a adalci a matsayin shi kuma na babban malami wa'anda na san yana da magoya baya daga cikin Najeriya da wajen Najeriya.
Yanzu duniya ta wato an zama cewa kamar dukkan abun da za ka yi ba a ɗaukan shi kawai kai karatu da molan kai ba tare da kana ba da reference ba, wato hujjojinka na faɗan wa'annan maganganu. A misali, ni abin da nake gani abin da zai kawo maslaha shine, let's say ya ce Shi'a kala kaza suna zagi, to kaga dai kuma haɗa da a littafi kaza na Shi'a type A sun ce Sayyidina Abubakar gashi yana kaza, yana kaza, ko kuma ga irin zagin da suka masa, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da Aisha ko Hafsa, ga irin abin da suke faɗa, domin yawancin duka accusation ɗin zagin duka baya wuce kan wa'annan mutanen guda manyan sahabbai da kuma 'ya'yansu wayanda suke makusanta ne ga shi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Brother Fuad, barin ce shi a ba sa irin wa'annan kalamai da ya faɗa ɗin ba kuma. To amma dai kuma abin da nake so mutane su fahimta da shi kuma ya fahimta shine masu irin wa'annan maganganu ɗin su maybe suna da dalilansu. Dalilansu maybe ko su ma yanda yake karanta a littafi, maybe su ma suna da littattafai yanda ya dogara da shi cewa malam kaza ko kuma an karɓo daga wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce abu kaza, wanda kaza ko khalifa na kaza mushriki ne, zindiki ne, kaza. To maybe su masu irin wayancan din akwai littattafan su wayanda suka dogara da su, wayanda malaman su suka karɓo na cewa duk wanda ya irin wannan aiki kaza ko kuma kaza, shi ma ga irin hukunci ko kuma ga abin da Annabi ya faɗa a kan shi. To wannan ina ganin shine abin da ya faru, domin in ka dubi rikicin Shi'a, za mu iya cewa tarihi ne mai tsawo. Tun bayan wafatin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aka fara samun wannan saɓani. Wasu suka tafi akan cewa wanda ya cancanci ya zama khalifa bayan Rasulullahi shine Imam Ali, wasu kuma suka tafi cewa Sayyidina Abubakar. To tun daga wannan lokaci din har zuwa yanzu, Brother Fuad, duniya ta rabu ne biyu, akwai Sunna, akwai Shi'a. To kaga dole a dinga samun irin waɗannan musayan kalmomi ɗin da sauransu, amma a yi musu kuɗin goro a ce dukkan su ba su tare da siraɗal mustaƙima, to gaskiya ni ina ga akwai kuskure a wannan magana, domin akwai wasu hujjoji wanda suke nuni kaman kowane ɓangare za su iya cewa su ne da gaskiya a game da wannan al'amari. Wannan shine abin da zan faɗa a yanzu kafin na sake dawowa in ce wani abu, Brother Fuad.
Thank you so much da ka ba da wannan wonderful wato bayanat. Kaga Malam Kabiru Gombe, abin da ya faɗin nan akwai kamshin gaskiya ciki. Ka gane? Domin ni da na ji ya yi wannan magaganu. To wasu na nan in ya yi magana, saboda wani tarihi tsakanin su da shi, kagan ba su yi mishi adalci su ji maganan nan, su auna maganan nan, su je su yi binciken maganan nan, sai su karyata maganan nan outright. Ka gani? To ni tsakanina da Allah na ga kama akwai kamshin gaske cikin maganan shi. Akwai waɗanda suke yi wannan abin nan da kuma suna ce su Shiyawa ne, waɗanda yake in za su zage Saidina Abubakar ko Saidina Umar, wato in aka gaya maka waɗangan ga aminan manzan Allah ne kuma sarkanan shi ne, baka yadda, domin baka samani kamar sun kasance da irin yanda ake kwatanta su nan, kuma a ce kuma suna nan kuma ƙarƙashin rufa ɗaya da wannan bawan Allah da ya fi kowa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka zata, ka gani? Baka zata. To shi yasa abin yana da ban mamaki kuma bayan an fada wannan abin duka game da su, she ka zo ka gan kuma gashi nan kuma nan kuma karara manzo Allah, dun da yanda za ka yi kwatancin Saidina Abubakar, dun da yanda za ka yi kwatancin Saidina Umar, ka gan kamar manzo Allah ya karɓi ayansu ya aure su, suke zama aure. Ka gan she ba da abin da confusing ka kaman a'a, ya kuma hakan ga inda an ce hakan ga suke. Na farko kenan. Saidina Usman, dun da yanda za ka duba shi ko ka fada wani maganan da bai kamata ba game da shi, in ka zo kuma akwai wani tarihi Da ba kai ka sake. Shine me? Shine kuma manzan Allah kuma bai gan abin na yanda kake jin shi zamanin gaba. Shi ya ga wani wato haske kenan tare da Sayyidina Usman, kamar yadda ya ga haske tare da Sayyidina Abubakar da Umar, shi ya aure ayansu. Nan kuma kaga ya gan haske tare da Sayyidina Usman, shi ya doki ayan shi, ɗiyan shi ya ba Sayyidina Usman aure. To kagan ka bi wanga tarihin ga duka yana contradict, yana cin karo in ka ga da wasu manya-manyan zagin da ake jin baki wasu game da wanga bayin Allah nan. Ni gaskiya ina gan cin karo wurin nan. Brother Ibrahim, ko kai ya ka fahimce shi?
Eh, haka ne, Brother Fuad. Abinda mutane su tun da yanzu dai ka san abinda za mu iya faɗa a nan wurin shine shi aure ko kuma mutum ya kasance yana kusa da wani, akwai abubuwa duka da za su iya faruwa, abu mai kyau ko kuma mara kyau a tattare da mutumin ɗin, domin tarihi ya nuna wannan abun ya sha faruwa. Akwai annabawa waɗanda suka mu'amala da mutanen kirki, akwai annabawa da suka yi mu'amala da mutanen banza. A cikin kuma iyalansu ma still akwai mutanen kirkin nan, akwai mutanen banza, kuma har ayoyin Alkur'ani duka ya bayyana mana wa'annan maganganu ɗin. To, Brother Fuad, in dai wai don alaƙa ne, bara mu iya ɗaukan alaƙa kawai mu ce shi ne wato wani mizani da zai nuna in wane yana alaƙa da wane mutumin kirki ba ne. Wannan abubuwa waƙi wato lokaci ya nuna akwai canje-canje da aka yi ta samu. Shi dai mutumin da yake tare da mutumin kirkin nan yana aiki mai na kirki irin mutumin. To in dai har yana aikin kirki irin mutumin, to baka da ikon da zaka zage shi, kaga zama da yi da mutumin ya daɗa taimakonsa. Amma idan kai mutumin banza ne kana zaune da mutumin kirki, alkhairin mutumin kirkin nan ba zai shafe ka ba in dai har baka aikin kirki. Ni na ganin, Brother Fuad, a wannan gaba ɗin ina ganin cewa wai masu nuna cewa kawai ka fito ba wani hujja ka ce wai don wane yana tare da annabi ko wane ya auri kaza dole wane ya zama mutumin kirki, wannan ni ina ganin a wuri na ba wai hujja ba ne. Amma in dai har aikinsa ya nuna cewa aikin nan mutumin kirki ne, to baka da ikon da zaka zage shi. Ya nuna cewa mutumin nan wato mutumi ne salihin bawa da sauransu. To kaga Brother Fuad, idan muka dawo muka nuna cewa a cikin ayoyi akwai aya da ta sauka game da kaman Abu Lahabi, kaga kuma in ka zo ka duba dangantaka da yake tsakanin shi da shi annabi, ai zaka ga cewa akwai dangantaka na kurkusa inda kusan baffa ne da iya nunawa. To ka gani, to shi ma to kaga shi Allah ya ambace shi kiri-kiri. To Brother Fuad, ni dai a gani na kuma a take nawa shine wato dukkan zama da za ka yi da mutumi ya zamto kana aiki na kirki sai ya taimake ka. Idan kuma baka yi aiki na kirki ba, ba zai taimake ka ba. Amma kuma in har ba wani hujjan da zaka zagi mutum din yana tare da mutum, to wannan kuma kaga laifi biyu ne, gashi shi mutumin kirki, ga kuma wato kazafi ko sharri da kai masa.
Very good. Na ji daɗin wannan pointin ga ƙwarai. Gaskiya, Brother Ibrahim, akwai wato need mutum wani lokaci kana kwantar da hankali ka yi bincike wanga maganganun da muke ji bakin maluma kamar su Sheikh Kabiru Gombe. Ba kowane lokaci ne zai faɗi wani abu da zaka ce baka ra'ayi da shi ba akan gaskiya ba. Wani lokacin baka ra'ayi da shi domin bambancin akida, ka gane? Amma ko wani lokaci na nan abin da yake faɗi wannan, ko kana da bambanci akida da shi, ka san gaskiya ne, ka san gaskiya ne, ka san ana yi. Balle kan wannan maganan ga da ya faɗi, da ka je kan YouTube ka bubbuga a take, wato ka gan komi karara ya fito, komi da komai ya fito karara, ka gan gashi nan yanda ake magaganu game da wa'annan bayan Allah nan, za ka ji kuma ka gan kuma ana yin shi kuma da sunan shiyanci. Shi ne matsalan fa, da sunan shiyanci ake yi. Shi yasa at the same time nan in wani ya zo ce maka kaman a shiyawa ba su yi, To kaga ga wasu kuma suna yin shi da sunan Shiyanci. Ya za a kira waɗanda suke yi da waɗanda ba su yi? Ni a wuri na ce dukansu Shiyawa ne, amma Shiyawan wa? Ka gane? Shiyawa na wa? To kaga in dai ka ce kana yin Shi'a domin kana kaunan Saidina Ali, to in aka same ka kana cin mutuncin Abubakar, Umar, Osman, Saida Aisha da Saida wato Hafsa, to ba ka yin Shi'an Saidina Ali, ba kaunan shi kenan ba. Dalili shine na sha tambaya kowane lokaci, waɗanda suke kan WhatsApp group na Qibla FM suna jin tambayan kowane lokaci, inda nake tambayan Shiyawa ko waɗanda suke yin Shiyanci, su ce suna yin Shiyan Saidina Ali, suna kaunan shi, amma suna cima Saidina Abubakar da Saidina Osman da Saidina Umar da Saida Aisha da Saida Hafsa mutunci, suna zagin su. Tambayan da nake musu kowane lokaci shine a kawo mini wani wuri lokaci ɗaya da wanda kace kake kaunan shi, kake yin Shiyancin saboda shi, Saidina Ali, lokaci ɗaya da za ka karanta kaman gashi nan wuri kaza ya saya, an zo an same shi yana cin mutuncin Saida wato Aisha ko Saida Hafsa ko Saidina Osman ko Saidina Umar ko Saidina Abubakar, wuri ɗaya. To kaga in kai ka nuna wannan abin da ka nuna mini, to na san kaman gaskiya kana yin wani abu ne da yake shi yayi, shi sa kaunan da kake min, shi sa kake repeat abin da yayi nan. Amma she ka gan kai wannan tambaya baya kawo maka wannan wurin nan, baya kawo maka nuna maka inda Saidina Ali ya taba zagin Saida Aisha ko Saida Hafsa ko wato Saidina Umar ko Saidina wato Abubakar ko Osman, baya kawo maka lokaci da ya ci mutuncinsu. To daga nan in mai shi ya kasa ya ce yana yin Shi'a, kagan kaman Shi'a an ce yana yin Shi'a, amma da ya kara ya ce yana yin Shi'a Imamu Ali, shi mu ce kada kake mai Imamu Ali, bai san da zama wanga abin gaba ka kana ana ɓoye wani bayan wai kana son shi, shi kana yi wannan abin nan. Inda kana son shi gaskiya ne, kaya ka kawo koda ƙwaya ɗaya wani lokaci da ya yi wannan abin nan. Wannan tambayan da nake yin kowane lokaci, adalci ne ko ba adalci ba ne? Ni Fuad Umar ke musu tambayan, sai su ce wai ba shi ne, amma sun yi. Adalci ne ko ba adalci ba ne? Na'am.
Brother Fuad, wannan tambaya da kai adalci ne. Mun aka tambayi mutane su kawo, ba wanda zai iya kawo maka. Ko da yake akwai wanda za su ce maka akwai littattafai nasu na Shi'a da ke muna jin suna karantawa, ko wanda za su nuna maka cewa Saida Zahra ta kafin ta ita ta ma wato yar Annabi, kafin ta yi wafati ta yi fushi da wayannan sahabbai, wato especially a Saidina Abubakar da ya Saidina Umar da Usman, wanda har ta yi wafati ta rasu, wato tana baƙin ciki da su kenan. Kuma ita wato fushinta kamar fushi ne na Annabin rahama, fushin Annabi kuma fushin Allah ne. To suna kafa hujja da wannan domin akwai wani gonanta wanda suke nuna cewa Saidina Abubakar ta nuna cewa nata ne, wato gonan Fadak, shi kuma ya ce ba gonanta ba ne. To duk Brother Fuad, wannan tarihi ne dai mai tsayi wanda suke karanta a tsakankanin Shi'a da sauransu. To idan muka dawo kan maganan zagi, Brother Fuad, gaskiya ne ba wani, in ka duba Saidina Ali ya yi tsawon rayuwa, wanda ya yi rayuwa da Saidina Abubakar, Saidina Umar, Usman, har ya zo kalifancin lokacinsa. Ya ga abubuwa da yawa, kuma akwai yaƙin da suka yi na Jamal wanda aka yi tsakanin shi da matan Annabi, wato Saida Aisha, wanda ake kiran na yaƙin Jamal. To Brother Fuad, in ka duba tarihin abin da ya faru a wannan yaƙi na Jamal ɗin, wanda shi Sayyidina Ali ya yi nasara a wannan yaƙi ɗin, wanda Aisha da su Talha da Zubairu suka shi jagoranci wannan al'amura ɗin, wanda Sayyidina Ali shi ya kama raƙumin da ita matan manzo Allah ta zo, kuma ya mai da ita gida cikin aminci, bai ci zarafinta ba, bai zage ta ba.
Bai yi wani mummunan magana a kanta ba. Sabila da mene? Sabila da idan an ya ci mutuncin da sauransu, kamar ya ci mutuncin shi fiyayyen halitta ne. To kaga ko da wannan tarihin mutane Shi'a suka duba, na ga zagi da kuma sauran cin mutunci na su wayannan mutanen kamar da ba ra'ayi ba. Amma kuma, Brother Fuad, akwai wani abun dubawa da ya kamata a duba. In aka nuna kamar shi maganan da shi Kabiru Gombe ya nuna cewa, kasan mutum ya ce ma wani baya kan siratal mustaqim, to kamar an je last option kenan, wato mataki na ƙarshe ne, an rufe wani kofan karɓan tuba, tunda hanyar nan dai guda biyu ne, ko hanya mai kyau ko kuma mara kyau. To tunda har ya riga da ya kai su marasa kyau ɗin, to kaga akwai abubuwan da yake faruwa. Kamar su ma ɓangaren Shi'a akwai tarihin da idan aka tsaya suka baka na cewa an zalunci, to kaga su ma za su iya irin wa'annan maganganu da Kabiru Gombe ya yi. An zalunci kaman iyalan gidan Annabi kenan, kaman abin da ya shafi daga hakokin su Fatimatu Zahra, wanda ɓangaren Shi'a suke karewa, da kuma jikokin Annabi, wato 'ya'yan Fatimatu Zahra, especially abin da ya faru da Imam Hussein a Karbala. To kaga, Brother Fuad, in su ma ɓangaren Shi'a suna karanta maka wannan labari na abin da ya faru, especially da shi Yazidu dan Muawiya, wanda aka yi sanadiya dai har aka yi wafati, wanda duniyar Musulunci na Shi'a gaba ɗaya sun raja akan wannan abin da aka yi, Yazidu bai kyauta ba kuma ya yi abu na ta'addanci, wanda a sunnan ma akwai wanda suka tafi akan cewa abin da Yazidu ya yi na bai kyauta ba. To kaga su ma za su iya nuna cewa wanda bai bayi tare da wato ɓangaren Ahlul Baiti, wato su Imam Hassan ɗin, shi ma ba siratal mustaqim yake ba. To kaga kowa zai kama nashi siratal mustaqiman kenan. To kaga za a samu rabuwan da nake gaya maka cewa tuntuni dama a rabin ake, kuma dai wuya a haɗin, domin abubuwan tarihin ya ɗauko asali ne tun daga wannan kalifanci na Saidina Abubakar da kuma Saidina Ali.
Na gode maka, Brother Ibrahim. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Brother Ibrahim, duka maganan da ka fada haka nan ne, amma a tuna duk abin da za ka buyi bayan shi ka ce saboda shi kake yi kaza, kana kishin kaza, shi sa kake yin kaza, kai ba ka kai wanda kake kishi kanshi nan son kanshi ba. Ka gane?
Na.
In ka ce kana kishin Saidina Ali, ba ka kai Saidina Ali son kanshi ba. In ka ce kana kishin Saida Fatima, ba ka kai Saida Fatima son kanta ba. Wa'anga bayan Allah kuma, wato ba mutanen da yake ana wasa da shanin su cikin addini ba ne.
Na.
Domin so da yawa in ana sahaban manzan Allah, kaga wasu ba su kiran Fatima ciki. Ita kuma tana cikin sahaban fa, banda ice kasancewanta diyan manzan Allah, sahabi ne ta kuma wo, ko sahaba ne. Ka gani, an saba an kulawa, an saba kulawa da mazan, amma in ka kira sahabbai, sai da Fatima na ciki fa dukka yayan manzan Allah suna ciki. Ka gani? Shi yasa mu duba wannan abin nan. The only thing dai ne, ita tana da double double ne. Ga ta nan babanta ne yin halitta, ga ta nan kuma in ka lissafa sahabbai kuma tana cikin kuma gaba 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 gaba. Hudaybiya da aka ta wurin duka, ka san role da ta play, ba ƙaramin mace ba. To duk wannan abin da ka ce ya shiga tsakanin ita da Saidina Abubakar, ka ba da misali su Fadak da sauransu, gaskiya ne, an yi haka nan, tarihi ya nuna. To ita da abin ya affectinta, ta kasa kuma ta kiya ta kasance ko ta bari wannan abin ya mai da ta mai cin mutunci, mai zage-zage, mai bakar magana.
Ba ta yi ba. Ta kiya, domin wannan anyan nan ba anyan muminai kamanta ba ne. Ka gane? Shi yasa ba ta bi wurin ba. Shi yasa an ka zo zamanin ga, shi ka ce kana kishin Sayyida Fatimatu Zahra, amma kai kishin kan nan zaka zama da shi zagin aminan manzala da surkanan shi kamar su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman. Dole ne wannan ka shiga wannan gona. Malam Kabiru Gombe ya yi gaskiya, ba ka kasancewa kan ihdina siratul mustaqim, ba anya ne mai kyau ba. Ka gane? Nan in ka fahimce maganan nan, ka gan kamar maganan da ya faɗin nan ya yi gaskiya kenan, domin wanda ke kan anya madaidaiciya ba ka samun shi yana wannan hali. To ka gan sai da Fatima, Sayyidina Ali, iyalin manzan Allah, wato surkanan shi Sayyidina Abubakar da su Umar da su Usman, kaga su duka ba same su suna yi wannan abin ba. Haka kuma in na ce ka je ka mini wani lokaci ɗaya da Saidina Osman ya zo aka same shi yana cin mutuncin Saidina Ali, ko wuri ɗaya baka samu, bai yi wannan ma, bai yi ba, zai yi ba. Haka kuma na ce maka je ka kawo inda Saidina Umar ya yi, Saidina Umar kuma baka samu inda ya yi, ba zai yi ba. Sayyidina Abubakar baka samu inda yi, ba zai yi ba. To ta kaka za ka kasance zamanin mun ga ce kana kishin su, amma kai za ka yi wannan ababen munin munin da su suka kiyaye, suka san kamar musulunci bai yarda da shi ba, ba su yi ba. Kaga nan bai yiwa kuma ka yi abin nan, ka yi wannan mummunan abun kuma ka danganta shi da su. To shi ne a wato abin da yake muna ga ana yawan yin yau, shine gaskiyar magana, Brother Ibrahim.
Gaskiya ne, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, zagi da cin mutuncin wayannan manyan mutane ɗin wato babu daɗi kwata-kwata, ko da ma sun yi abu ba daidai ba, tun da dai zamanin su ya riga da ya wuce, to bai kamata ya zamto ana tunawa. Amma dai duk da tarihi ne, ka san tarihi an ce wai bai karya, kuma da a ga abin da ya faru, wai da a koyi abubuwa domin a canja al'amura ɗin, ko kuma domin a dace da siraɗal mustaƙima. To Brother Fuad, idan muka dawo ɗaya ɓangare ɗin, kaga kaman in dai ana maganan zagi ne ko kuma general a musulunci, akwai ɓangaren musulmai wanda zaka ji suna fitowa suna nuna cewa iyayen annabi ƙiri-ƙiri suna zagin su, suna nuna kaman ba musulmai ba ne. Wasu ma sun nuna cewa akwai hadisin da ya nuna cewa suna wuta. To Brother Fuad, idan aka ɗauki wa'annan, domin akwai wasu mutanen Shi'a da zaka ji suna cewa to an zagi wato abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ranku ya ɓaci, ko kuma kun ce ma mutane yan wuta ne, har da ku jawo ayoyi ku kai su wuta. To su kuma iyayen annabi waɗanda suka haifi annabin nan, kun ce musu yan wuta ne, wanda akwai hadisai wanda kuka yadda da shi wanda Musulun ya rawaito. To su kuma wa'annan mutane ɗin da kuke faɗa a kansu, su kuma menene darajansu a wurin annabi? Menene annabi? Shin yanzu idan aka ajiye abokan annabi da iyayen annabi, kuna ga kaman waye annabi zai ɗauka? Kuma annabin nan an ce rahama ne wa dukkan talikai, zai rahama ma al'umma, zai rahama wa dabbobi da sauran mutane, amma a ce iyayensa musu wannan roƙa musu rahama, ko kuma ba za a ba sa aljanna, har da ku nuna yana wuta. To kaga Brother Fuad, idan har da su iya irin wannan kalamai akan iyayen annabi, to kaga su ɓangaren Shi'a su ma za su iya yin wa'annan kalamai a ɓangaren wato abokai, domin za a ce abun ya zamto double standard. Ku kuna kare wa'annan.
Na'am.
Na'am.
Brother Ibrahim, ga abin da ya sa zan ce kaman abin ya yi kama amma ba abu ɗaya ba ne. Ga dalili. Kaga zancen maganan da ake yi cewa wai wasu suna cewa iyayen manzan Allah suna wuta. Wannan maganan nan, kaga yana na a rubuce cikin littafi.
Ka gane? To abin da ke cikin littafi, kaga me shi ya yi doke ce kamar ga inda ya ga abin nan, kuma an ce manzan Allah ya faɗi, shi ya yarda. Nan daban ne da ka zo kana zagin sahabbai, kana zagin matayen manzan Allah, domin shi wannan na ba inda aka nuna da aka ce wa manzan Allah ya ce ka yi ko shi ya ce kaza. Amma ka gan wangan ga, ko ka yarda ko ba ka yarda ba, ka gan kaman gashi na cikin littafin nan. Shi sa duk wanda suka doki wannan fahimtar sai su nuna maka wannan ɓangare cikin littafi. Ka gan shi kuma shi ce an ce manzon Allah ya faɗi, haka kuma littafin ya nuna. Ka gane? Amma an ka duba wancan nan, babu wannan hadisi inda manzon Allah ya gaya maka ka zo ka zagi Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Aisha. Sa'an nan Brother Ibrahim, kaga wani lokaci nakan ƙoƙari in yi adalci kan wannan magana in aka ce Shiyawa suna zagin sahabban manzan Allah. Ina ƙoƙari domin abin da ya sa wani lokaci nake wannan ƙoƙari shine na san wasu mutanen Shi'a da ba su yin wannan abin, ba su yi, kuma ba ka jin shi a bakinsu, ba su fada in ji, ba su taba faɗi wa na ji ba, amma Shiyawa ne. To saboda wa'annan mutanen nan, kaga duk lokacin da aka ce Shiyawa suna yi, she ka gan kaman na ce kaman kada a generalize, ba dukansu ba ne. Amma
Brother Fuad, sorry, kafin ka ci gaba, in file ɗin yana kusa dan sake playing domin akwai wani point da nake so na ɗauka a ciki.
Za mu zo mun buga wurin nan. Amma inda za ni nan kamar zai za ka fada ciki wani rami ne. Isa kana ƙoƙari ka cire ni ka hanya, amma shi na kai ka ga bango kuma ka ti wurin dole. Eh, ka ti wurin nan. Brother Ibrahim, ina ƙoƙarin ce kamar ba duka Shiyawa suke yi haka nan ba, domin akwai wasu mutanen da yake Shiyawa ne amma ba su zagin sahabbai. Ni at least ban taba jin suna yi ba, ban taba jin bakin su sun yi na ji ba. Shi yasa dole ne in aka ce Shiyawa na yin shin ce a'a, ba dukansu ba. Ka gane? Na faɗin wannan abin nan. To amma she ka gan kaman inda aikin ke wuya, kana ƙoƙari ka ce ba dukansu ba ne domin adalci, amma za ka samu wani kuma na nan malami ne cikin Shi'a, yana sa wannan, ya sunan wannan hulan da Shi'a suke sawa kansu, wani mai faɗi, wani ya sunan shi, wani dai.
To Brother Fuad, ai ban san wani irin hula ba ne Shi'awa, akwai wani irin hulan da suke sawa daban ne. Ni Yahudawa ne kawai na san suna da wani hulan su suke.
Yayi haka, yayi kaka zo ka to sai da to abin da suke sa kansu nan ya kama wani hulan suna su
Rawani. Yawwa, rawani da ka ce, yawwa, rawani.
Thank you. Rawanin da suke sa kansu nan da wani rigansu, bakar rigan da kuma wani fari cikin Alkyabban nan.
Alkyabba.
Su kuma shi wannan yana yi duka, kuma inda yake kuma an san shi, sananne ne, malamin Shi'a ne. Ka gan shi ya yi magana, za ka gan maganan da za mu buga, Sheikh Ismail daga Niger, malamin Shi'a ne. Zan bar ka ji wani maganan da yake yi. Kana ji, Brother Ibrahim? Ka ji irin wannan maganan nan, she ka gan kaman she ka kasa in aka ce maka Shi'a sun yarda da zagin sahabbai ko suna zagin sahabban manzala da matayen shi, she ka gan kaman ka kasa kai ka ce ba duka ba ne, domin irin magana kamar haka. A muna wannan clip mu ji, gashi nan, roll it on Qibla FM. Na'am.
Assalamu alaikum. Shehuna, ina fatan kana lafiya. Ka ji ta wannan magana a bakina ta zama hujja tsakanina da kai zuwa ga Allah ranar ƙiyama. Fa wallahi summa Allah, duk ɗan Shi'an duniya da Abubakar munafuki ne. Idan ka ji akasin haka, wannan ɗan Shi'a ko dai taƙiyya yake yi ko munafuki ne. Akwai munafukai a yau Suna nan sun fifita siyasa akan aƙida. Sun zo suna wargaje aƙidan 'yan Shi'a don siyasarsu. Yanzu wa'annan munafukan sun yi ƙarfi a duniya, suke ma ƙoƙarin ƙwace Shi'an a duniya. Saboda haka ina tabbatar ma duk wani ɗan Shi'an da ka ga bai tsine ma Abubakar, a gabanka abba yi, ka ji ta ga bakina, a gabanka abba yi, inda ɗan Shi'a ne. Idan bai furta ma a baki ya ce maka ba ya yi, ta kiyaye maka, ko a'a munafuki ne wanda yanzu siyasa suke yi ba addini suke yi ba. Ka ji ta tsakanina da kai da Allah, kar ka taɓa yaudaruwa cewa ko ruɗuwa da cewa wai akwai ɗan Shi'an da bai zagin Abubakar. Kar ka taɓa ɗaukan wannan malam.
Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Wannan muryar da kuka jin nan, Sheikh Ismail ke da malami ne, malamin Shi'a, yana daga Niger. Brother Ibrahim, ka ji abin da ya faɗi da kunninka?
Na ji, Brother Fuad.
To irin magana hakan ga she sa mutum kana shakka ka ce kaman kai ka san Shiyawa su ba su yi. Ka san Shiya ba su zagin sabon manzo Allah, ka san Shiyawa su ba su zagin matayen manzo Allah. Domin gashi nan ka gan da rantsuwa yake yi, ya ce wa'annan da ba su yin nan wai taqiya suke yi. Brother Ibrahim, ka ji shi, ka ga muna. Go ahead.
To, Brother Fuad, na ji wato shi wannan malami daga Nijar kuma malamin Shi'a ne wanda ya yi irin wayannan maganganu ɗin. Ya shasha zuwa nan Kibla ma, wato ana program da shi, wato mun san mawƙifin shi inda ya tsaya wannan mutumi. To amma Brother Fuad, a cikin maganan da za mu yi damu masa adalci, ya nuna cewa duka suna faɗa, suna wato sun ɗauka cewa shi Abubakar, Sayyidina Abubakar, wato munafiki ne, in mutum ma bai faɗa to yana taƙiya. To menene taƙiya, Brother Fuad? Taƙiyan nan shine menene? Mutum ya ɓoye abu, wato abun ya san ba haka ba ne, amma zai ɓoye shi ne sabila da mene? Maslahan al'umma. To kaga har mutum zai iya ɓoyewa saboda maslahan al'umma ma, ai Brother Fuad, an samu sauƙi. Idan a tunani na ni ina ganin kamar irin wayannan zage-zagen da ake hala waɗanda suke nuna cewa ba sa yin su ma suna taƙiya ne, to ai an samu ci gaba, domin a kan su fito suna faɗa wanda zai iya kawo rarraba na haɗin kai tsakanin musulmai. In mutum zai iya taƙiyan ya ɓoye abun, kaga ai dai an samu sauƙin al'amarin. Kuma yanzu idan muka koma shi ɓangaren malamin, yana Shi'a ne, to amma kuma abin da mutane ba su fahimta ba wanda sai an fahimtar da su shine a shi'o'in nan, a yanda muke ji dai muka ga kuma akwai maluman su kala-kala, shine suna da marja'ai, wato shugabannin sunan ya bambanta daga wannan zuwa wannan. Yanzu shi wannan Malam Ismail Kwanne da kuke gani, in aka nuna maka cewa baya tare kamar da gwamnatin Shi'a na Iran, mutane za su sha mamaki. Dan na shashajin karatuttukansa, zaka ji yana kushe siyasan gwamnatin Iran, domin ita gwamnatin Iran tana tafiya ne, yana nuna cewa tana ɗaura siyasa a game da akan aƙida. Gwamnatin Iran ba ta fitowa tana irin wayannan kalaman da yake na zagin su Umar da Abubakar da sauransu, suna neman maslaha na al'umma. To amma shi a tafiyansa da kuma tafiyan maraji'unsa, wato malamin da yake bi, da aka ga su sukan fito, wato su suna nuna kaman ba sa taƙiyya a irin wayannan al'amura ɗin. To kaga yanzu Brother Fuad, in da ya adalci, ba za ka ɗauko Malam Ismail Konni wanda baya taƙiyya ka sa shi mizani ɗaya da wani malamin Shi'a wanda yake taƙiyya ba. To ka gani, in Malam Ismail Konni ya fito yana zagin Abubakar, to wani malamin Shi'a kuma wanda baya zagin Abubakar, ba za ka ɗauke su dukkansu ka sa su a mizani ɗaya ba. Wannan ne shine ina ganin adalci. Akwai bambanci, dan akwai mutane da yawa a Najeriya, maluma kamar su Alkanawi, wanda na shashajin su, maluma ne na Shi'a wanda zaka ga suna accusing ko suna against irin fatawa na wannan ko kuma koyarwa irin na Malam Ismail Kwanne Alfarma. To amma shi kuma Malam Ismail Alfarma ya ce irin wannan karatun shine karatu na gaskiya, abin da ya fahimta kenan. To kaga bara ka ture shi daga irin fahimtansa ba, daga kuma irin maraji'un da yake bi ba. To amma kuma ka musu kuɗin goro gaba ɗaya ba adalci ba ne. Haka kamar in ka dawo ɓangaren su ma Ahlus sunna ɗin, akwai waɗanda suke nuna cewa kwata-kwata zagin iyayen Annabi da nuna cewa 'yan wuta ne, wannan ba daidai ba ne, ba sa tare da shi, dan Akwai malamin su wanda ya rubuta littafi na game da iyayen Annabi suna wuta, amma ainihin kuma a cikin tafiyansu na ƙungiyar Izala ɗin wasu suka fito suna nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne, bai kamata ana yi ba. Idan iyayen Annabi ma suna wuta, in ka faɗa riban me za ka samu? To kaga irin wa'annan al'amura ɗin duka ya kamata duniyar musulmai, especially a Nigeria, arewa, a kau da kai a irin wa'annan al'amura ɗin, domin Allah ba zai tambaye ka a in ka je game da irin wa'annan al'amura ba. Kai concentrating akan tsakaninka da tsoron Allah da kuma addininka, ina ga shi ne zai kawo haɗin kai. Domin Brother Fuad, yanzu duniya idan muka duba ana neman haɗin kai ne, especially na musulman duniya, akan irin al'amura da yake faruwa na neman ɓaraka da sauransu. A irin wayannan karatuttuka da ake ta yi yake daɗa kawo farraka a tsakanin 'yan uwa musulmai a faɗin duniya ba.
Brother Ibrahim, na gode maka. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, shi wannan Malam Ismail daga Niger da yi magana game da Shi'a, inda ya ce wai duka ɗan Shi'a ko wanda ke Shiyanci wai ya yadda da sinima Abubakar da Umar da zaginsu, amma in bai yi maka gabanka ba, takiya yake maka. Kaga duk lokacin da ya faɗi kuma yana jefa ƙalubale, ce yana da wannan abin da zai yi nuna cikin littattafan Shi'a, yana faɗi wa fawo bi ma'ana yana nuna cewa kan ba shi yake fadiwa domin yana so ya faɗi ba, abin yana nan a rubuce cikin littattafan Shi'a. To as of yau ban taba jin wani ya zo ya ce littafin da yake karanta wannan ba littafin Shi'a ba ne. Kaga ban taba jin haka nan ba, ban taba ji ba. To in dai ba ka karyata ka ce ba littafin Shi'a ba ne, bi ma'ana ka yarda kamar Shiyancin kenan. Amma in da ka nuna kamar ba littafin Shi'a ba ne, sha a ce to yana riƙe da wani akida ne daban a wajen Shi'a. Amma ban taba gan an condemn wannan maganin shi an ce kaman ba littafin Shi'a yake cire wannan maganganun ciki ba. Sa inda yana cikin littafin abin nan, ya yi wuya mutum ka distance yourself ka ce kaman ba ka nan ba wannan abin nan, tun da dai wannan littafin shi za ka doki ka koya yin abin nan. To ga abin da ke ciki, ka gane? Amma akwai wani adalci kuma da za mu yi kan magana guda gudan gada na yi, shi ne me? Mutanen Shi'a suna fadiwa kowane lokaci kamar su wa'annan littattafan na wurinsu ba 100% ba ne, ka gane?
Yes.
Ba 100% ba ne. Bi ma'ana kaka expect kamar duk abin da ke cikin zai cire ya aiki da shi. Wasu abubuwa na nan ba zai aiki da shi ba. To nan ganga ya kamata in ka duba wannan maganan nan, kana gan kaman ya yi rashin adalci kuma ka doki duka abin da ke cikin wannan littafi ka azama wani kanshi ka ce don ya zama mutumin Shi'a yana subscribe to wannan abin nan duka. Wannan kuma na gan kaman wurin nan in ka yi haka an samu wani rashin adalci wurin nan.
Ba adalci ba.
Na'am.
Gaskiya ne, Brother Fuad, kaman a Shi'a da muke jin malaman suke faɗa, babu wani littafin Shi'a da za a ce masa wannan sahihi ne kaman yadda za ka ji Sahih Bukhari, Sahih Muslim, babu shi a Shi'a. Babban littattafan su dai na Shi'a wanda muke jin malama suke karanta, kaman wanda Kulaini ya rubuta, za ka ji suna cewa akwai gyararraki ko kuma littafin ma an iya masa kutse an rubuta wasu al'amuran da ba wai Shi'an ba ne a ciki, kuma za su iya gyara su a Alƙur'ani. Shaji ko shi wannan Malam Ismail Kwanne wanda yake cewa Ƙur'ani ne kawai wanda ba sa iya masa gyara suke karɓansa 100%, amma dukkan wani littafin su za su iya masa gyara a ciki, kuma za a iya wurgi da irin maganganun da ya fito daga ciki. To, shi dai Brother Fuad, irin wannan al'amari na wato nuna kaman wane kaza ne.
To kaga littafi rubutu shi yake nuna wane wane ne mutumin nan. Kaga falala na sahabbai, Allah ya nuna mana akwai ayoyi da suka sauka ya bambanta, akwai salihai akwai kuma munafukai. To ka san babban matsalan mutane shine idan ko da a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a ne, wato ɓangaren Sunni, akwai sahabban da an tabbatar da cewa wayannan sahabban munafukai ne. To amma abin da yake faruwa shine su Shi'a sukan fito ƙarara ne su faɗe su, su nuna cewa wane da wane munafiki ne. Idan kuma aka ce wane sahabi ne ya yi rayuwa da Manzon Allah, wane munafiki ne, to sai ka ga an yi ca a kai akan cewa ana zagin sahabbai da kuma wato wayanda suka rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ɗazun dai a magana na nake dubi da cewa wani irin hali mutum ya yi rayuwansa da annabin, shin ya amfane shi ya yi aiki mai kyau kuma ya yi kyakkyawan ƙarshe, ko kuma a lokacin annabin yana da rai suna rayuwa ana yana hali mai kyau, bayan wafatin annabi ya canja ɗabi'u da halayyan da aka san shi da shi? Domin ƙarshe shine abu mai kyau, ba wai farkon mutum ya zama mutumin kirki kuma daga ƙarshe ya zama mutumin banza, kuma sai a zo a dinga jojin nashi da al'amarin nashi na farko ba a san na ƙarshe ba. Kuma kaga Brother Fuad, wayannan hadisai da ake rubuta cewa kulluhum udulun ɗin nan, wato dukkan su adilai ɗin nan, to gaskiya shi ma yana taka rawa wajen kafirtawa da zindiƙar da mutane sosai. Domin hadisi ya rawaito cewa dukkan sahabbai adilai ne. To kaga yanzu idan wani mutumi ya fito, malami na Shi'a ko na wani wanda ɗariƙa ko wani sunna, ya ce ai ga sahabi kaza munafiki ne. Domin na taɓa jin wani malami ya fito ya nuna cewa Sayyidina Ali shi ma munafiki ne, kuma daga ɓangaren Ahlus Sunna ne, duk da daga baya ya fito ya ba da haƙuri.
Wani ya rubuta magana ma Wani ya rubuta daga kan commenting nan. Na'am.
Ok, to ya taɓa fitowa daga Ghana ya nuna cewa ai Sayyidina Ali ya yi munafunci da sauransu. To kaga Sayyidina Ali ai shi ma sahabi ne. To ka gani shi gashi ma ya faɗi irin wa'annan maganganu ɗin. Kuma idan muna bin wato tarihi ko kuma hadisai, akwai hadisin da aka rubuta na Ashabul Aqma, wato wasu sahabbai guda 11 wanda annabi ya ishara da su cewa sun yi ƙoƙarin kashe shi, kuma har aka nuna ga irin an tsine musu da sauransu, da har annabi yake cewa idan har da su iya shiga aljanna sai dai idan har wato kirtani wanda ake ɗaure jirgin ruwa zai iya shiga ta ramin allura, to shine wa'annan mutanen da su shiga aljanna. Ka gani menene? Sahabbai ne. Akwai hadisin da ya zo ya nuna cewa ranar alkiyama da mu zo dan zo Alkausara da wasu sahabbai na da su zo, sun san ni na san su, da su zo akan da su sha Alkausara, sai ji mala'ika ya nuna cewa ai sun canja a bayanka. To ka gani duka wa'annan su wane ne? Sahabbai ne. To Brother Fuad, ba za a ce musu dukkan su adalai ba, dole za a ware akwai mutanen kirki akwai mutanen banza. To amma dai ni a bana goyon bayan ko da ma mutanen banza ne, Brother Fuad, a fito ana zagi, domin menene? Lokaci ya ƙure, abubuwa ya tafi, sai dai in karatu ya biyo ta kai kawai a karanta abubuwan da suka yi a wuce. Amma zagi da cin mutuncin nan ai ba wani abin da zai canja, ni a tunani na kenan.
Brother Ibrahim, na gode maka da contribution da kai yanzu nan, mai kyau ne. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Omar. In kana sauraron mu yanzu nan kana da wani contribution, wani comment, ka kira mu ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Su mun duk saura muna minti kaman 10 mu gama wannan tattaunawar mun ga. Brother Ibrahim, kaga wani magana cewa kaman sahabban manzan Allah dukansu adilai ne, ta wani fassara gaskiya ne, ta wani fassara ba haka nan ba ne. Ka gani?
Okay.
Ta wani fassara.
To Brother Fuad, ka fayyace mana mu ji ta yaya ne suka zama daidai maganan, ta yaya ne kuma maganan bai zama daidai ba.
To bari mu yi misali da kai kanka, Brother Ibrahim. In wani ya ce kai adili ne, ga bari mu doko wannan kiran nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, ya sunanka, daga na ke kira?
Eh, Alhaji Sani ne daga Makka.
Alhaji Sani, ta muna maka fatan alkhairi. A kana nan kai sai on Cable FM, muna cikin tattaunawa, ka tufa albarkacin bakinka, muna ji.
To, duk na ji abin da kuke ta tattaunawa, kuma to ni abin da ɗan gyaran da zan yi kaɗan a nan shine su sahabbai fa da ake cewa kulluhum udulin ɗin nan, dukkan su adalai ne. Ba sai fa sahabin wa'anda suka bi annabi da imani, suka yi imani da annabi. Ba wanda suka yi ba a sa su cikin sahabbai, amma wanda suka bi annabi sau da ƙafa su ne ake kiransu sahabbai, kuma su ne wannan magana take aiki a kansu, kulluhum udulun din.
Na'am. Muna ji, muna ji. Muna jin ka, Alhaji Sani.
Kuma sai kuma wancan ɓangare na kamar da shi Malam Ibrahim yake cewa wa'yanda ɗin suke ɓoyewa a cikin mutanen Shi'a ba sa zagin, kuma a can gefe suna yi, amma a cikin mutane ne ba sa yi saboda matsala jama'a sun fi sauƙi sauƙi. To a gaskiya hakan akasi ne. Masu bayyana ne a gani na sun fi daɗin al'amari, domin ka san inda suka dosa. Shi kansa wannan malamin da
Malamin da na'am.
Ya faɗa ya ce ba wanda ya sa ka lalle sai ka yi shi'a, in za ka yi shi'a ka yi ta yadda take da halinta. Kaga ya hutashe da jama'a, kowa ya gane in za ka yi, ka yi kana
Na'am.
da ya tilasta kai ce sai ka yi shi ya sha faɗa ba a wannan shafin ba ma ya faɗa mun ji. To kuma akwai wanda suke yawo da hankali, ko kuma ana cewa wala wala ɓadda gara, kamar wancan ɓangaren ma na zagi da kuke faɗa, zagin sahabbai, su kaga yan Shi'a suna
Na'am. Muryanka bai fito da kyau. Na'am.
Sai su makale a cewa zagi daban, tsinuwa daban. Su kuma da dama Ahlus Sunna ana ɗauka kusan duk abu ɗaya ne, sai su ce ba sa zagi, su ba sa zagi. To a daina sa kalmar zagi ɗin, a cire ta, a riƙa sa kalmar la'anta. Shin ku kuna la'anta Sayyidina Abubakar ko ba kwa yi? To duk wanda ya shigo a ɓangaren shi a wannan tambaya ya kamata a riƙe masa, ka a ce zagi. Zagi zai ce maka baya yi har abada. Ai Sayyidina Ali ma ya hana su zagi, kuma addini ma ya hana zagi. To la'anta mu a gurin mu in ka la'anci mutum kamar ma ka zage shi ne. To su kuma su ba haka ba ne, la'anta ita suke amfani da ita, sai su fakaice kuma sai su ce su zagi ba sa yi. Saboda haka kamar wata magana da na fara ɗaukowa ta cewa sai wanda ya bi annabi da imani shi ake cewa sahabi. Su kuma ahli sunna suke cewa kulluhum udulun din, wanda suka bi annabi da kuma ka san mutum ko giyar ya ka san Sayyidina Abubakar ba za ka sa shi cikin marasa imani ba.
Haka ne, gaskiya ne. Oh boy, calling Alhaji ya drop calling, amma na gane pointin shi da yake make one. Brother Ibrahim, kaga ya make good point. In ka imani da manzan Allah, kai ake magananka.
Aiki mai kyau.
Ka gane?
Kai aiki mai kyau ka bi shi kuma.
Yawwa. Aiki mai kyau.
Ni ma ina tare da shi.
Aiki mai kyau na yana cikin imanin na.
Eh.
Ka gane?
A imani eh, haka ne, haka ne.
Yana ciki. Kaga yanzu ga in aka ce sahabbai wato adilai ne, ban gan big deal wannan maganan nan. Domin aka ce wani adili ne, kai in aka ce kai adili ne, Brother Ibrahim, ya manan shi a Hausance?
In an ce ma kai adali ne, shine kaman a baka amana ka riƙe kuma baka ƙarya, shine dai da nuna wani dai adalin mutum ne, yana da adalci, yana kwatanta gaskiya kuma bai da cin amana.
Shi yasa in kai kariya
Ai kamar alamomin munafiki ne.
Shi yasa in kai karya su ɗaya, ka zama azzalimi kenan.
In kai ƙarya, gaskiya in kana ƙarya kai ba adali ba ne. Magana na gaskiya ke.
Na ce ina tambaya nake maka, ka yi faɗi gaskiya guda guda 100, shi kai tuntube, kai wato baka fada gaskiya su ɗaya ba, ka zama zalimi.
A ba zai yi wannan kuma, a ba zai yi ba, ya da dubi majority wanne kai.
To kaga wurin nan ne nike duban, kama in ka zo ka ce wani sahabi ya yi wani kuskure, she ka duba cikin darin nan kuskure nawa yi. To ka gani, kamar yadda ka ce in ka yi su da in kai tuntube ɗayan bai hana a ce kai ka zanda. Irin example nan kenan. Sai in sahabi ya yi da in ka kawo ɗaya, ka duba darin nan, za ka gan kamar in darin nan 99 positive ne, baka dokan ɗayan nan ka je ka paint picture sahabin nan duka wurin nan. Kuma wasu mutanen lokacin in suka kama wani sahabi da wani kuskure, in za su sa mishi ido, sun yi magana kan kuskure nan te har ka samani sahabin nan bai taɓa ba da fi sabilillah sadaka ko su ɗaya ba. Ka samani sahabin nan ko ya dafa abinci ba dan wancan ne ciyo bai taɓa yi ba. Amma ka je ka duduba kuma ka gan kaman ga aiki alkhairi kuma da yawan da sahabin yayi. To nan gan ne ba mix abin nan yadda ya kamata a samu balanced na wannan tarihin na. Ina gan kamar wannan kuma yana lead to wannan negative view da ake yi ma wasu sahabban nan. Ka gani, abin da yasa na ce na yi lissafin ɗaya out of 100 yana nuna maka right there kaman ba masu mai ba ne. Amma wasu kuma na nan, in ka nuna wannan kuskure ɗaya ko biyun da ya yin shi, ka ga kamar su kuma sun doki abin nan kaman ka ce mai shi nan bai da alheri kwata-kwata. Amma su kuma abin da yasa suke wannan fahimtar, waɗanda za su zo suna nuna kuskuren wannan sahabin da maganganun da za su yi da kan sahabin, ba su somawa da magana alherin sahabin nan ko kadan. Da zauna ne tun farko ara kada abin nan za ta zage-zagen shi ne, a mishi bakar magana. To kaga mai shi bai fahimta haka da. Amma ka zo ka ce kaman ga wurare 99 sahabin ga wonderful, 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 excellent, excellent, sai ka ce ga wuri da nan ganga ya tuntube, kaga mai shi ya yi maka kuma adalci, ba zai duba maganan ka ce ka zo ka zage sahabin ba. Domin da ka zo da niyya ka zage shi, ka ci mutuncin shi, ba za ka kawo wato 99 positive ka zo ka kawo one negative yi maka wannan tunani ba. Sai sa yanda ake zuwa a present abin nan yana cikin ake samu wannan fahimtar na, Brother Ibrahim.
Hakan ne, Brother Fuad. Gaskiya ne, Alhaji Sani ya ba da point sosai kuma an fahimce shi sosai. Sai dai akwai magana ɗaya da ya wanda kake son ɗan yi magana a kai, inda ya ce wai kamar masu Shi'a wanda suke nuna zagi a filin, wai shi ya fi son ya yi mu'amala da su ko kuma sun fi daɗin sha'ani. Ina jin kaji wannan magana ɗin shi.
Na'am.
To, Brother Fuad, in dai a fannin maslaha ne, ina ganin in dai da nan tambaye ka kai yanzu, Brother Fuad, a kai yanda kake, duk da kai dai independent ne, neutral, da masu fitowa su nuna suna irin wannan zagi da kuma wayanda suke taƙiya, kai yanzu, Brother Fuad, an ce ka zaɓa, a tunanin wani ne kake
Wani ne nake gan me?
A tafiyan, wato wanne ne kake ganin sun fi gwamma-gwamma na a yi mu'amala da su a Shi'a, masu fitowa su zaga da kuma waɗanda suke taƙiya?
Tambaya ne mai kyau. Kaga wanda suke yin shafili a gan suna yin nan, yana nan ne wani maciji ne, ka gan shi gashi nan karara da ranar saka, ka gan shi, ka san da za ka yi da shi. Wanda kuma zai yi takiyan nan, wani maciji ne na dare, yana cikin duhu. Akwai asali fa, akwai asali. Shi yasa, ya salam, akwai asali. Gara mutum da ka fidda shanin senior senior nan kan wato aminan manzo Allah da matayen shi cikin lissafinka shine kawai. Domin in ka kasance kana da shi amma ka yi amma ka ɓoye, da kai da mai yin shi filin nan, dukan ku aikin banza kuke yi. Ka gani? Sannan kuma wanda kake ɓoye wannan, kana da asali. Domin kai da kake ɓoye wannan, wani na nan wanda ke yin shi a fili ya san da zai da shi, in bai sai mu'amala da shi bai yin, ya ja kan shi. Amma kai kuma zaka yaudari mutane.
Ana abu da kai, kana riƙe da wannan abin, kana wahalar da mutane, kana masha Allah, masha Allah, amma ana kare wasu ka ji kana sinima wato sahabban manzala, kana zagin su sauransu. Shi yasa bin dukan su dai to me bai dace ba. In dai ka fi da shi cikin lissafi sam, ka kama yanda Sayyidina Ali yayi zama da su, to ka gan kasira, domin Sayyidina Ali bawan Allah ne, mutumin kirki ne, sahabin manzo Allah, a dan wanshi kuma ne, kuma surukin shi, 3 in 1. Shi yasa na ga kaman that's the best thing da yake zan fada. Wannan shine magana na ta ƙarshe, ka kuma mu ji maganan ka ta ƙarshe sannan mu sallama da mutan duniya, Brother Ibrahim.
To brother ba ni dai ni ma magana ta ta ƙarshe shine wato a ɓangaren Sunni da ɓangaren Shi'a akwai al'amura da yawa wanda suke faruwa na saɓani wanda ake samu, especially ɓangaren Sunni shine ɓangaren iyayen Annabi, wanda kuma yake rubuce, wanda ko da wannan babban malami da ya rasu, Sheikh Ahmad Bamba, akwai game da iyayen annabin nan ya yi jajja kunne sosai inda yake nuna a fita sha'anin wannan al'amari ɗin. Kuma I believe ba duka Ahlus Sunna ba ne suke da wannan tafiya na cewa duk da na rubuce a littafin su na iyayen Annabi suna wutan nan. Haka su ma maganan zagin sahabbai ɗin nan, akwai yan Shi'an da kai ma ka faɗa ba sa wannan zage-zage a fili ko kuma a ɓoyan duka. To mu cire wayannan al'amari ɗin mu ajiye a gefe, mu zo mu nemi abubuwan da zai haɗa kan musulman duniya. Brother Fuad, wannan dai shine daga ƙarshe. Idan muka duba ɓangaren wato manyan dai ƙasashen nan dai na wayannan Shi'a da Sunnin dai, kaga dai ba za a wuce ce Iran da kuma Saudi Arabia ba. To su ma yanzu suna neman hanyar da za su zauna tare domin a ga cewa musulunci ya ci gaba. To balle kuma mu nan da muke zaune a arewacin Najeriya ko kuma Afirka, to ya kamata mu cire wayancan saɓani ɗin, mu yi abubuwan da zai kawo mana haɗin kai na musulunci da kuma ci gaban ƙasar musulmai. Mu dinga production ɗin abubuwa, kar ya zama mu kullum idan aka ji mu kawai a saɓani ne, kullum ana so musulunci ya ƙaru, amma yau wane ya cire wane ya kai shi wuta, gobe wane ya ce mushriki, wane jinin shi ya halatta. Kullum ka ji malam wane daga Kano na faɗa da wane daga Bauchi, wane daga Kaduna, almajiran wane. Kullum mu iya aikin da aka ba mu kenan mu a Afirka, especially kuma Nigeria, arewacin Nigeria. Wallahi brother Fuad, kana kallon kafofin yaɗa labaran nan kaman kai kuka, kullum raddi ya fi yawa akan karatuttukan da ake yi. Yaro ƙarami zai kira waya kaga yana zagin babban doctor shehi wanda ya haife shi, kawai wai menene shi ma yanzu yana iya sa kyamara a gabansa ya haska ya yi karatu. Gaskiya wannan ba tarbiyya ba ne. Kowane riƙa kake, kowane tafiya kake, kowa kake bi, cin mutunci da zagi ba abu ne mai kyau ba, tun daga sahabbai har zuwa kan kuma manyan maluma da kuma ƙananan maluma. Brother Fuad, ina godiya, wannan shine magana ta ta ƙarshe.
Eh, ga wanda suke boyewa suke takiya cikin duhun nan, Brother Ibrahim, bari mu je mu nemo su mu duba su kafin duhun ya shiga mu gano kowa. Ka gani, domin asali ne, asali ne daga Baucin da kake wai da yawa takiyan kuma ya yawa wurin nan. Eh, takiyan nan ma akwai mai kyau ko takiyatul hasana ko dukan shi ya kamata a bari, wannan duka ya kamata mu duba. Eh, Brother Ibrahim ya yi aiki ta wannan ɓangaren na suna na Fuadu Umar. Until the next presentation, muna hope dukan ku have a good day ko good morning ko mu ce muku good night. Salam.